Babu fadli sadaqati ala al-aulad wal aqarib. Tunda hadisi da muka karanta a babin, to sai mu dawo farkon babin kawai mu wuce. قال الله سبحانه وتعالى: أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yana daga cikin abin da yake na kutsawa tsallake Aqaba, shingen da yake hana mutum alkhairi, wato ya ciyar da mabukata a irin ranakun da ake faman kamfa ko ake cikin wahala, ya ciyar da su a yatiman za maqraba, maraya wanda yake da kusanci. Ai za qarabati yuqalu huwa dhu maqrabati wa dhu qarabati, wa qalla ma yuqalu fulanun qarabati. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة، لك زينب إر أبو سلمة رضي الله عنهما، عن أم سلمة، daga mahaifiyarta na Ummu Salama, annaha qalat, wanda mun ga takaitaccen tarihin ta ko da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi aurenta da uzurrukan da ta bayar guda uku, wasu masu riwaya suna kawo guda huɗu. Ta ce ai ta tana da kishi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai mata addu'a, insha Allah kishin ta zai tafi. Ta ce kuma ga yara da take da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min to wannan rayuwar su dama a hannun Allah take, Allah zai kula da su. Tace kuma ba waliyanta a kusa, ya ce dan ƴaƴanta, ɗanta zai iya zama waliyinta. Na huɗu tace tana da shekaru da yawa, ta manyanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai na fita shekaru, sallallahu alaihi wasallam. To shine annaha qalat ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna bani Abi Salama fi hajri, ya ce ƴaƴan Abu Salama ga su a hannuna, walaysa lahum shay'un illa ma anfaqtu alaihim, ba su da komai da suka gada ko Abu Salama ya ban musu, sai dai abin da ni nake ɗauka nawa nake ba su, nake kula da su. Walastu bi tarikatihim kaza wala kaza, ni kuma bazan ba su su je su ta abin nan ragaita a gari ko neman mutane su taimaka musu ba. Afali ajrun in anfaqtu alaihim, zan samu lada in na kula da su, na ciyar da su? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce anfiqi alaihim fa inna laki ajra ma anfaqti alaihim, ki ciyar da su. Ubangiji madaukakin sarki duk da cewa 'ya'yanki ne, to Allah zai baki ladan wannan ciyar. Ai ko baban nasu ma da aka ce nauyin ciyarwar su a wuyansa yake, shi ma in ya ciyar da su yana da lada. Ballantana ita da ba nauyin ciyar wasu a wuyanta ba, in ta ciyar da su ai kaga tana da lada ita ma ko. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عثمان بن أبي شيبة عن عبد عن هشام بن عروة، وأخرجه مسلم عن عبد بن حميد وغيره عن عبد الرزاق. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله قال فذكرته لإبراهيم، يعني في إبراهيم النخعي، فحدثني إبراهيم عن أبي عبيدة عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله بمثله سواء. Ya bani irin wannan, wato ya gaya mu wannan hadisin, ga yadda hadisin yake. Qalat kuntu fil masjidi, mai ɗakin Abdullahi dan Mas'ud Zainab tace wata rana ina masallaci, fara'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala tasaddaqna walau bi huli walau min huliyikunna, ce ku mata ku ringa yawaita sadaka koda da kayan adanku ne. To ita tayan kodan ne ta faɗa, amma hadisin kafin wannan akwai magana Wata riwayan ta zo da bayani gaba ɗaya abin da ya faru, ta ce bayan ma sallah asuba ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo inda mata suke taruwa su sallah asuba, sai ya musu wa'azi. A cikin wa'azin sai yake cewa ma ra'aitu, ce ban ga wasu mutane wata halatta, ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adhhabu bi uquli dhawil albab min kunna. Ban ga wasu waɗanda suke da tawaya a hankalinsu da addininsu ba, amma kuma suna jujjuya waɗanda suke da cikakkun hankali irinku. Ko gashi kuna da raunin hankali, addinin ku, kina cikin sallah lokaci ya kai ki daina sallah, ana cikin azumi lokaci ya kai ki tsaya da azumi, kuma abubuwa kowa ce mata yanayin hankalinsu, yanayin kaza, yanayin kaza ɗinsu, amma babu waɗanda suke juya masu hankali kuma irin su waɗannan da suke da naqisatu aqlin wani. Yace to banga wasu masu tawayar hankali waɗanda ko kuma su kuma suke jujjuya masu hankali ɗin ba irin ku. Yace laqad ra'aytukunna akthar ahlin nar, na gan ku ko kuma abin da aka fahimta, abin da na fahimta, saboda ayyukan da kuke yi za zama ku za ku zama mafiya yawa a cikin wuta, saboda haka ku yawaita yin sadaka dan neman tsari daga wuta. To abin da ya faɗa kenan. To shine ita ta ɗauko mahallin shahidi kawai, tace tasaddaqna walau min huliyyikunna. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku ringa yin sadaka ko da kuwa da kayan adanku ne. Wa kanat Zainab tunfiqu ala Abdillahi wa aitam fi hajriha. Dama ita Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud ita ce take kula da Abdullahi dan Mas'ud, kai har ma da wasu marayu da suke hannunta. Kaga ba laifi ba ne kenan mace ta kula da namiji. Ya Allah ya hore miki abin da zaki kula da mijinki, ki kula da mijinki. Karki sa a zuciyanki cewa ke nauyinki a wuyansa yake, saboda haka sai abin da ya kawo ya baki, shi kuma ki bar shi haka nan gashi nan yana ta marairaita. A ki ya fita a ga mijinki shi ma cikin kyakkyawar kama, ba abin alfaharinki ba ne ba. In ma unguwa kika tafi kice ku gaisa da shi. Amma in kin bar shi haka nan a cikin ragaita, babu wani kyan gani, ba kyan kula, ba abin nan, ai baki kyauta ba. Gashi mata Abdullahi dan Mas'ud ita take kula da shi, tana da kuɗi. Wani nassin ya zo ya ce ita sanna'ul yadi ce, tana da sana'o'i da take yi, tana da kuɗi. Wannan yake nuna cewa yana da kyau mata su zama suna da sana'o'i, su taimaka kansu, in ta kama ma su taimaka mazajensu. Idan mace ta taimaka wa mijinta, mijinta ya zama mai lafiyayyen mutum, mai kyan kama, mai nishaɗi, waye zai mori wannan? Waye zai fara moran wannan? Ita ce za ta fara mora. Ba za ta gan shi ita ma ta ji daɗi ba cikin kyakkyawar sifa? Nishaɗinsa zai zama mai nishaɗi a wajenta, don mu'amalan da za su yana da isasshen nishaɗi. Amma in ta makale abinta ita kare za ta ci, to shikenan za ta yi wa kanta asara ne. Allah kuma yana ba wa mutum dukiya da abin da yake, duk mutum fafutukan neman da yake a rayuwa, me yake so yi ne? Ba shi ne biya bukatansa na duniya ba? To ga wata babbar buƙatar kin yi watsi da ita saboda ke kina kyashin cewa ki sayo ki kula da mijinki. Ba laifi ba ne, Allah ya hore miki kula da mijinki.
Ba laifi kenan.
Kawai wata ta gani ta ce tana son sa?
A'a, ba wannan ba.
A to ba arziki ba ne? A wani a ce ana son sa mana. Maza nawa suka fita ba ci, ita ta gyara mijinta aka fita aka ci ce wallahi zaura biyu suka yi mun magana yau. Ce ta ce ka gani alhamdulillah yanzu ka dawo hayyacinka kenan. Ne. Eh. A'a, ai bai halatta a ce wai a yarjejeniya da mace da miji ya ringa ɗauko, ta ringa ɗauko wani abu tana bayarwa don tafiyar da gida ba. Tafiyar da gida nauyinsa ne. In yana da halin da zai tafiyar da gida, dan me za a ce sai ta bayar? In kai wannan ana maganar cewa baka da hali ne. To in kai kana da halin da yafi na matarka, me za ka karɓi nata? Ba sai dai kai ta ƙara mata ba? Ya ce wannan sana'an da kike ya kamata ki faɗaɗa ta.
A fara kaiwa wasu jihohin, ba kawai ki tsaya iya garin ku ba. Abin da ya kamata kai, idan me zaka karɓi nata? In ka ai wannan ana magana ba ka da shi ne, Allah bai hore maka abin da za to in ita Allah ya hore mata, me ya laifi a ciki ta kula da kai?
Amin.
To shine sai faqalat li Abdullahi, bayan ta je ta ji waccan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sai take cewa da Abdullahi bin Mas'ud, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina suka tambayo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayujzi'u ko ayajzi'u, di riwaya ta zo, ayujzi'u anni an unfika alayka wa ala aitamin fi hajri. Yanzu da yi maganar ba da sadaka ɗin nan, ya isar mun sadaka abin da nake kula da kai da abin da nake kula da marayun nan da suke hannuna na ba su, wannan ya isa sadakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu yi, wannan zai tsaya a matsayin sadakar. Faqala sali anti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce a a, ke dai ki je ki tambaya da kanki. Eh, ba laifi ba ne matarka ta aike ka, amma akwai aiken da kai kaffa kaffa da shi. In ya zama matarka za a tambaye wata fatawa, da fatawan za ta baka wata rumfa, to ta ji da kunnanta, ta ji da kunnanta, ka ce to je kiki tambayo da kanki. Dan yanzu wannan magana ake na cewa sadakar da take kula da shi da take yi zai zauna a matsayin sadaka. In yazo ce sadaka ne sosai, ladan ki ma rubanyawa ne. Yace dan dai kai ake cewa ko to ta ji da kunnanta. In wata fatuwan ce da ta shafe ce, ta ji da kunnanta. Wani malami wani ya buga masa waya yana ya tambayinsa dangane da zamantakewar miji da mace fiye da ɗaya. Sai ce sai buɗe, yace malam, amma na buɗe speaker suna jin ka. Yace to ba dama, me hukuncin? Yace ai kaza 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 ne hukuncin. To kafin ya kashe wayan sai ya ji ɗaya tana cewa shi matansa nawa, shi matansa. Ta ce idan matansa biyu ne ko uku, ya ce to shi sa ya ba da wannan fatawan saboda abin da ya shafe shi ne ko. Ya ce a nemo mai mace ɗaya ya ba da wannan fatawar. To shi sa sai Abdullahi dan Mas'ud sai ce me ya ce a'a, sali anti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ke je kiki tambayo da kanki, ki ji da kunnanki. Fantalaqtu ila annabi sallallahu alaihi wasallama, nace sai na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama neman fatawa. Fa wajadtu imra'atan min al-ansari, tace da naje sai na tarar da wata mata, ita mutuniyar Madina ce, balansariya ce ita ma, kuma sai aka dace sunanta ita ma Zainab, ita ma sunanta Zainab. Ita ko kuma kaga wannan Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud, ita kuma Zainab matar Abu Mas'ud al-Ansari, kuma duk abin da ya kawo su tambaya ɗaya, dacewa tayi yawa. Fawajadtu imra'atan min al-ansari 'ala al-babi, na tarar da wata mata ita ma mutuniyar Madina balansariya tana bakin ƙofa. Hajatuha mithlu hajati, abin da ya kawo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin abin da ya zo da ni ba. Famar muna tsaye, famarra alaina Bilal, sai ga Bilal ya zo zai wuce ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qulna, sai muka ce masa, salin nabiy sallallahu alaihi wasallama ayujzi anni an unfiqa ala zawji wa aitamin li fi hajri. Ya Bilal, tambayo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan sadaka. To yanzu in muka ba muka sadakan da muka ɗibi abin da muke da shi muka ba da shi sadaka ga mazajenmu da marayin da suke hannunmu, wannan za a ɗauke shi a matsayin sadaka ko kuwa sai dai mun ƙara yin sadaka a waje? Wannan za ka tambaye mana. Wa ƙulla, muka ce masa, la tukbirhu bina, amma kar ka ba shi labarin suwaye, kar ka ce musu wance wance ne, kawai ka je ka yi mana tambayan amsan muke so. Wannan yana daga cikin ladabin tambaya, cewa ba sai mutum ya faɗi shine wane shine wane ko ke ce wance ke ce wance ba. Ko tambayoyi da ake yi a gidajen rediyo da sauransu, ba bukatan sai an faɗi cewa ga wance wance.
Ba dole kowa sai ya san matsalan ki kaza har da kike tambaya ba. Sannan ce ga wata tana tambaya akan kaza kaza kaza, ga wani yana tambaya akan kaza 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 kaza, shikenan. Saboda haka tambayan su sun tambaya suka ce ba sai an gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su wane ne su ba, amma su ma sun manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dakhala, sai Bilal ya shiga, fasalahu, sai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, ga wata tambaya. Fa qala man huma, sai ce su waye masu tambayar? To qala Zainab, sai ce Zainab ce. To yanzu Abdullahi dan Bilal yayi alƙawari da su cewa kar ka gaya masa su waye, kuma ya amsa kenan ko inda bai ce a'a ba. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su waye, sai kuma ya gaya masa. To wannan ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, maganan kowa ta kauce. An ajiye maganan kowa, ko alƙawarin waye ma an ajiye shi tun daga annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa ai Zainab ce. Qala ay Zayanib, ce su wani Zainab ne? Wannan ma mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ɗaya ya gaya masa, amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wace Zainab, da wace Zainab ne? Qala imratu Abdullah, sai ce Zainab wannan da na faɗa ta farko matar Abdullahi dan Mas'ud ce. Fa qala na'am laha ajrani, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, in suka ciyar ma ba ma lada ɗaya ba ne, lada ne ƙunshi biyu. Ajrul qaraba, ladan kusanci da suka ciyar mijinsu mafi kusa da su da marayin da suke kusa da su, wa ajrus sadaqa, da kuma ladan sadaka. Suna da lada guda biyu, za a ba su ladan sadakan su irin yadda da wani suka je suka bawa waje za a ba su ladan sadaka. Amma kasancewar sun bawa Abdullahi dan Mas'ud, ta bawa, sun ba mazajen su, ita wannan ta ba Abdullahi dan Mas'ud, ita wannan ta ba Abu Mas'ud al-Ansari, to suna da wani ƙarin lada din na cewa sun bawa waɗanda suke makusantansu. Bisa doron wannan hadisin malamai da yawa suke ganin cewa ya halatta mace ta bawa mijinta zakka, amma bai halatta miji ya bawa matarsa zakka ba, saboda miji nauyin ciyar da mata a wuyansa yake. Sannan mata ana lissafa ta mawadaciya da wadatar mijinta. Idan mijinta mawadaci ne, ita ma mawadaciya ce. Saboda haka za a ce ita ba ta cikin wanda za a ba wa zakka, domin ganiya ce ko da ba ta da komai. Zai ce me yasa ba ni da komai, an ce mun ganiya ce, mijinki gani ne, mijinki mawadaci ne, saboda haka ba za a ba ta zakka ba. Amma mafi yawan malamai suna ganin ita inda za ta fitar da zakka, za ta ba wa abin nan mijinta. To wasu suka ce hadda Malikiya, Imam Malik shi baya ganin cewa mace za ta ba wa mijinta zakka. A ce to ga hadisi baro baro na mata Abdullahi dan Mas'ud, sai ce ai sadaka ce ba ta zakka ba. Sai malamai suka ce a'a, idan sadaka ce ba ta zakka ba, gashi ta ce ayujzi'u, zai isar. Sadaka da take ta nafila ana magana isa, me ake yi magana abin da zaka yi ya isar? Suka ce abin da yake na wajibi shine ake maganar abin da zai isar. Saboda haka suke suna ganin cewa in dai wato ainihin tana da abin da yake na za ta fitar da zakka, in ta fitar da zakka ta fara da wato ainihin mijinta. To in ya ji ya siyo mata, ya mata siyayya, ya siyo mata kayan kwalliya da atamfofi da mai a cikin zakka fa yayi, saboda haƙƙinta ne. Ba kuɗinsa ba ne? Ai kuɗinsa ne, in ya je neman aure da kuɗin, menene laifinsa a ciki? Kawai sai dai ya yi shiru da bakinsa, kai ya gaya mata cewa da kuɗin da ta bashi zakka ya neman auren nan, domin matsalar ba a kansa take ba. Wata ran idan aka sami ɗan saɓani, me za ta cewa abokiyar zamata? Ta ce da ba a san asalin barbela ba ma, da sai ta ce daga Madina take. Da ba san yadda aka auro ki ba, da sai ki zo ki daga min kai sai ki kaza ko? To su za su iya faɗa haka, so sai yi shiru da bakinsa. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Ahmad bin Yusuf al-Azdi عن عمر بن حفص بن غياث عن أبيه. وفي رواية يازو أو رواية cewa zawjuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti alayhi, ce mijinki da ƴaƴanki ai su suka fi kowa cancanta ki ba su wato ainihin abin nan sadakanki. A ce ƴaƴanki tana ana nufin ƴaƴansa wanda yake ba ƴaƴanta ba, don ƴaƴanta da take kula da su ba ta ɗauki zakka ta ba su ba, kamar yadda malamai suka ce cewa yaro yana ƙarami da baban da baban duk ba za su ba shi zakka ba, don abin da suke da shi za su kula da shi. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجوي قال حدثنا الحكم بن نافع قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال حدثني عبد الله بن أبي بكر أن عروة بن الزبير أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، أن عائشة تشي رضي الله عنها: جاءتني امرأة ومعها ابنتان لها تسألني. Ce wata mata ta zo da ‘'ya'yanta mata guda biyu, ta zo tana roƙona, falam tajid indi gaira tamratin wahida, ni kuma a lokacin nan bani da komai da zan bata na abin da za ta ci in ba dabino ƙwaya ɗaya ba da nake da shi. Fa ataituha iyaha, sai na ɗauki wannan dabinan ƙwaya ɗaya na bata baina ibnataiha, sai ta raba wa ‘'ya'yan nan nata mata guda biyu, walam ta'kul minha shay'an, ita bata gutsuru komai daga dabinan ba. Sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manu a batar da su, wala a dilmiyar da su ko a sanya su a cikin wasu miyagun hanyoyi ko miyagun ɗabi'u. Sau da yawa mutane sukan wato burus da abin da ya shafi 'ya'ya mata, musamman sun fara tasawa, ba sa yin la'akarin cewa buƙata idan sun kai wani mataki na shekaru. To ya kamata yanayin kulawa da su din ya dinga canjawa kai ma a wurinka wajen kulawa da su abubuwan da suke buƙata. In ba haka ba to dole tunda wasu abu za su zame zai zame musu dole suna bukatarsa. Idan ya zame musu dole, dole za su nemi hanyar da za su sami wannan abin, ko wacce take ta daidai ko wacce take ba ta daidai ba. To kaga wannan ɓangaren kenan. Idan duk inda ya mace ta kai wani Munzali, tana cikin ɗarɗar, tana cikin addu'a, Allah ya bata miji na gari, Allah. To ita ko ta yi aure ba an gama ba kenan. Saboda duk lokacin in tana cikin damuwa a gidan mijinta, kana cikin damuwa. Tana nan watakil auren ya mutu ta dawo gidanka, tana nan watakil mijin ya mutu ta dawo gidanka, ta dawo ma har da 'ya'yan da ta haifa. Shi sa Bahaushe yake cewa wahala har bayan rai. Malamai, ya mace wahala za ka yi ta yi har bayan ranta, don in ta mutu kuma ta bar 'ya'yanta, kuma za ka zo kana kuma kula da 'ya'yan. To duk lokacin da ya zama wani abu mai wahala, to za ka gani kuma ladansa ba ƙarami ba ne ba. Duk lokacin da ka ji an ce aljanna, wanda ya kula da 'ya'ya mata biyu har suka kai gaci ya aurar da su, ni da shi za mu shiga aljanna ka hataini. Da annabi sallallahu alaihi ya nuna maka cewa tabbaci, ya baka tabbacin shiga aljanna. To abin da aka yi maka, aka baka wannan wato ladan, abin da aka ce ga sakamakon ka shiga aljanna ka fada da ka fada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zama abin mai sauƙi? Ba abu ne mai sauƙi ba. Saboda kada kowa ya tunanin cewa yana da 'ya'ya mata abu ne mai sauƙi tarbiyansu. Abu ne da sai kai ta bibiya, sai kai ta bibiya. Ka haɗa hannu da iyayenta mata, saboda wani abin ba za ka iya sani ba. Dama yana daga cikin tarbiyyan 'ya'ya matan ita kanta uwar da za ta zauna tare da su ka tarbiyyantar da ita. Tun farko ka nemo ta ma wacce za ta haife su da zama mutuniyar kirki. In ta zo ta haife su kuma ita ma kana yi da 'ya'yan, kana yi da uwar. To so kana kuma addu'a. To sai ka gani insha Allah, Allah madaukakin sarki ya kai su gaci kuma ka sami wancan daraja. Ba abu ne mai sauƙi ba. Shi yasa da yawa wanda Allah ya arzuta shi da yaya mata din yana nufin sa da alkhairi ne. Kamar wani mukulli ne na shiga aljanna aka turo maka. Shine ko ka riƙe shi ka je ka buɗe aljanna ka shiga, ko kai watsi da shi.
Watsi riƙe shi shine tsayawa da kulawa da waɗannan 'ya'ya matan. Watsi da shi kuma shine ya zama kayi wa sarere da wannan amanar da Allah madaukakin sarki ya baka, domin hanya ce ta shiga aljanna. Al'ada ta jahiliya, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari cewa mutum ya ji cewa baya son haifa masa 'ya'ya mata. Ka'ida 'ya'yan da za a haifa ai ba wanda yake haddade wa kansa ko? Ubangiji ta'ala shi zai zaba maka, in ya zaba maka mata, in kana an haifi mace, an sake haifan mace, an sake haifan mace, ce wai an kuma. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab sa'a ma yahkum. Allah ya ce tir ya munana wannan hukuncin da kake yi a zuciyanka ka ji cewa baka son a haifa maka ya mace. Wata ya macen sai ta zo ta zama ita ce ma sanadiyan tsiranka. Kuma in wani ne ya laifi a haihuwar ya mace, waye laifin? Waye laifin? Kai ne kai laifin. In dai ya haifi mace, in dai haihuwar mace laifi ne, to namiji ne ya laifin. Je mali abi hamzata la ya'tina yazallu fil baiti alladhi yalina yalumuna la nalidul banina tallahi ma dhaka fi aidina nahnu kal ardi lizari'ina numbitu ma qad zara'uhu fina. Aga wata mata ta ce, matan sabi, wannan tana haifan mata, wannan tana haifan namiji, sai yake jin haushi ma baya zuwa wajen wacce take haifan mata. Tace mali abi hamza la ya ce, me yasa Abu Hamza baya zuwa mu? Ya dhallu fil baiti alladhi yalina, ko yaushe yana gidan da yake makotan mu. Me yasa? Yalumuna la nalidul banina, yana zargin mu ne, yana zargin bai bana haifan yaya maza. Tallahi ma zaka fi aidina, wallahi wannan ba a hannun mu yake ba. Nahnu kal ardi lizari'ina, mu fa kamar ƙasa ce da masu shuka, manoma. Numbitu ma qad zara'uhu fina, muna fitar da abin da manoma suka shuka mana ne. In manomi ya shuka shinkafa ko ya shuka dawa, sai zo ya ta faɗa ya ce ƙasar nan kin ya zaki fito min da masara? Ka shuka dawa, dawa ta fito. Ka shuka masara, ka shuka shinkafa. To in aibu ne a haifi ya mace, to kai ne mai aibu, ba mata ce za a aibata ba. An ce wani mutum da yake da ‘'ya'yansa, yake da matansa, wata ta haifi na farko mace, ta biyu mace, ta uku mace, ta huɗu mace. To shine sai ce da ta samu wani ciki, sai ya ce mata, to gaskiyar magana, in dai wannan cikin kika haifo mace, to daga can ki gidanku, daga asibiti ki gidanku, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta duk mata, in dai wannan mace ce. Ta shiga tashin hankali, ba da sani ba ko zamanta ya kare a gidan nan ko za ta ci gaba da zama, sai abin da haihuwa ta nuna. An ce wata raina na yana kwanci sai ya mafarki wai an tashi alkiyama, an zo da shi, an jawo shi, ana masa hisabi, aka ga ina, aka ce wannan a tafi da shi wuta. Aka ja shi kiririri, ana zuwa kofan wutan nan aka ga, sai ya ga yarsa, sai ta ce wannan babana ne, ina neman cetonsa. Sai aka dawo, sai aka ce an je an ga wata mata a bakin ƙofar ta ce babanta ne, tana neman cetonsa. Aka ce eh, babanta ne, ku canja wata ƙofar. Sai aka canja wata ƙofar, sai aka je sai ga yarsa ta biyu, ta ce wannan babana ne, ina neman cetonsa. Haka dai aka yi ta, aka dawo, sai da aka je ƙofa ta huɗu, ya ga yarsa ta huɗu, da mai ayan huɗu ne, ta biyar din tana ciki. Aka zo ta huɗu, aka ga ya sake ganin yarsa, aka ce, ta ce babana ne, ina neman cetonsa. Aka dawo da shi, aka ce a ƙofa ta huɗu ma an ga wata ta ce babanta ne, tana neman cetonsa. Aka ce eh, babanta ne, ku tafi ƙofa ta biyar. ‘Ya'yansa nawa ne? Aka ja shi kiririri sai farka. Yana farka ya tashi mace, ya ce tashi, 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 ce ki tabbatar wannan ta cikin mace ce.
In kika sake ba mace bace, me ya canja kaka, me faru? Ke dai ki tabbatar mace ce wannan. To ba abu ne mai sauƙi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manubtuliya min albanati, musamman a wannan lokaci yanda hanyoyin barna suka yi yawa, da kuma yanda aka san cewa yadda za a yi amfani da mata ɗin a lalata ma al'umma gaba ɗaya. In mata suka lalace al'umma, ai al'umma ta lalace. Saboda su waye suke tarbiyantar da al'umma? Ai ce ita fa al'umma gaba ɗaya ma an kace al'umma, su waye al'umma? Su matan su ne mai rabin al'umma ko? To su suka haifi ragowar rabin kuma. Saboda ka su waye al'umma? Su ne al'umma, su ne rabin al'umma, rabin al'umman kuma su suka haifo su. To shi yasa ake ƙoƙarin lalle lalle sai an lalata ɗabi'un mata da sunan yanci, da sunan wayewa, da sunan menene, da sunan menene. Ba su matan ake so a yi gata ba, a'a, al'ummar ake so a ruguza. Saboda an ruguza ɗabi'u da halayya da tarbiyya ta musulunci da gatan da musulunci yawa mata, to shikenan an ruguza wannan al'umma. Saboda haka ko iyaye mata, ku yi a hankali, ku shiga taitayinku. Waɗannan da suke ƙaraji, suke ihun cewa ai kaza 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 kaza, wallahi ba gata suke muku. A yanzu ka yi wa mace gata, yarinyar da wanda ya fi ta ƙarfi ya dake ta, kace ta rama, kai mata gata? In mace mijinta ya dake ta, arjalu, sai ta rama, me zai faru? Eh, idan laifin da ta yi masa da ya mare ta, na tabbatar da cewa bai kai laifin mari ba, bai kai laifin a ce ta mare shi ba, ko? To sai ta yi laifi, sai ya mare ta, sai ta mare shi. Yanzu laifinta ya me? Ya ninninku. Uqubar ta za ta yi me? Ba ya mata gata ba, ba ya mata gata ba. Sannan duk wannan gaba ɗaya in aka ci shi, a oke, kin kai haka, to shikenan, na rabu da ki, na sake ki. To kai zaka aure ta ne? Kai da kace mata ga yanda za ta yi, zaka samo mata miji ne? Zaka ci gaba da kula da rayuwarta ne? Kaga ba gata ba ne. To duk waɗannan tun daga mataki na ƙasa an mataki na sama na Yahudawa, iyayen da suke kunno wannan fitina din, manufarsu kenan, manufarsu kenan. Babu wani zancen gata da suke so su yi wa abin nan. So suke su fito da mata, so mace in suka fito ba aure suna zaune, barna ba za ta yawaita ba? Sai barna ta yawaita a cikin al'umma. To in barna ta yawaita a cikin al'umma, shikenan dama ku in abu ya zo muku, in mun shiryo muku abu, sai ku yi ta addu'a, Allah ya kare mu, Allah ka ruguza waɗannan mutane. To me bambancin ku da su da abin nan? Sai ce ai yanzu duk abin da muke irin abin da kuke kenan. Waye zai addu'a kuma Allah ya amsa? Suna sanar da wannan, suna sanar da cewa duk abin sun muna koma wajen Allah ne. Ya Allah, kana ganin su. Ya Allah, Allahumma izzal islam wal muslimina wa azilla shirka wal mushriki wa dammir a'da ad-din. To kana ta wannan addu'a kuma kai ma a'da'ud dini ne. To wa dammir a'da ad-dini sai a baka kai in kai addu'an kai ma sai ta abin nan. To shi sa kullum abin da suke waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Ba wanda ya muku gata irin addinin musulunci. In ku je ku karanta tarihin yadda da mace take a wajen al'ummatan da suka gabace ku, ku duba kuma yadda da musulunci ya zo, yadda ya nuna mace a matsayinta na ‘ya, mutunta tan da ya yi a matsayinta na uwa, girmama tan da ya yi a matsayinta na kaka. Koyaushe a cikin kulawa da kulawa da ita ake. A musulunci ya tsara, ya ce kaza kaza. Duk abin da ya yi mata ɗin nan gata ne ya mata. Ce musulunci bai muku adalci ba, bai kaza kaza, ya za a bawa dan uwanki tara uwa ɗaya uba ɗaya, shi a bashi miliyan 100, ke a baki miliyan 50. Yanzu yaran da aka ba su miliyan 50 ko miliyan 100 a gado, da ita kuma da aka bata miliyan 50, idan aurenta ya tashi za su sai mata ɗauko miliyan 50 ɗinki a sai miki gado, ɗauko miliyan 50 ɗinki a sai miki kujera.
Cikin ina za su ɗauka sai mata gado da kujera? A nasu za su ɗauka sai mata gado. Idan ba ta da lafiya sai ce tunda dai an baki gado, kawo kuɗi kaza a siyo miki magani. Shi yasa akwai lokacin da ƙididdiga ta tabbatar da cewa kashi 85 na kuɗaɗen da suke Khalij a bankuna na mata ne. Saboda su kullum tarawa suke, tarawa suke. Tana gida, babanta ya rasu, an raba gado, an bata, me za ta yi da shi? Ajiya za ta yi. In duk bukatunta na aure da me ya taso, yan uwanta ne za su yi mata. In ta tafi gida, ta yi aure, ta tafi gidan mijinta, in Panadol ta sha baya nan, in ta yi dawo ba za ta bashi bil ba? Na siyo Panadol kuma jiya na ₦20, kuɗi na yanzu ya zama kaza, kuma ya biya. To da duk abin da ya zo da abin da ta samu ta rairayo daga wajen mijin, duk gaba ɗaya ta haɗa za ta ce mai ta ajiye. Ana nan shi ma mijin ya zo ya rasu, sai a zo a raba gado, sai a ba 'ya'yanta, a ba ta ita ma, sai ta ajiye tana ci, sai ta je ta ajiye a banki. Gobe kuma in tana son nama, ta ce in ka biyo ta wajen mai naman nan ka to min da shi, to yana murna, in dan arziki ne ko, ya siyo nama ya zo ya kawo mata, yana murna, ya ce to ga naman nan. Inda ma za ta ce ta yi dodorido, ta ce ga wannan ka to min da nama, sai karɓa? Ba zai karɓa ba. To wannan gatan da Allah madaukakin sarki muku, wasu hassada suke muku, hassada suke muku, shi yasa suke so ku yi kantafi da wannan gatan, ku barar da shi, ku shiga irin halin da suka shiga. Ai ko a cikin ƙasashen musulmi, ƙasashen da suka karɓi irin waɗannan tunanin, ai sun shiga cikin tashin hankali. Ƙasashen musulmi da suka karɓi irin wannan tunanin nasu suka fito, sun shiga cikin tashin hankali. Yanzu su da za a iya dawo musu da da, wallahi haka suke so. Saboda matsalan shine Allah ta'ala da ya halicci namiji da mace ba halitta da ya yi musu ba. Wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta. Aikinku, ɗabi'arku, ginin jikinku, tsarin rayuwanku yana da bambanci, lashatta. Wanda yayi wannan tsarin halittar kuma ya ce kai fita ai gwagwarmaya, ka je ka samu, ke kuma zauna a gida, ki kula da gida, ki kula da tarbiyyan 'ya'ya, ki kula da tarbiyyan al'umma gaba ɗaya, ki tarbiyyantar da al'umma, yaran da za su fito su zama mutanen kirki. Amma idan mace ta fito, namiji ya fito, an shiga gwagwarmaya, to waye zai kula da tarbiyya? Shi kansa mijin fa ana buƙatar tarbiyyantar da shi. Wani wata ta fita, shi ma ya fita, sai ya riga ta dawa, waye zai karɓe shi? Ba wanda zai karɓe shi. In sai mace ta ga yanda mijinta ya shigo akwai damuwa, ya ɗauko humum na waje, ta san yanda za ta sauke wannan humum, ta tafiyar da duk damuwan da yake ciki. To ita ma ta dawo da nata, ta je ta ɗebo nata, ka ɗebo naka. In aka zo sai mai ɗan ƙeras da an sami ɗan abu, sai ka ji an fara kai kawo ko. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ubtiliya min albanati bi shay'in fa ahsana ilayhinna, ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar. Irin wancan mutumin da ya gani, za su zame masa kariya da katanga daga shiga wuta. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن الحكم بن نافع أبي اليمان، وأخرجه مسلم عن عبد الله بن عبد الرحمن عن أبي اليمان. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Kawai ya tsara faka.